Salamu alaikum masu kallo da sauraron mu, sunana Musa Abdullahi Mai Sana'a. Ina so zan yi bayani saboda wasu da yawa ba su san wai musabbabin wai menene ya kace ce ku ce tsakanina da Ali Jita da Musbahu M Ahmad ba. Wasu ba su san menene ba. Za su ga ina ta maganganu na, amma na san wanda suka ji su bayanansu, suka ji bayanai na, za su iya yin alƙalanci. Ali Jita ne ya kirawo ni gidan rediyon sa ya ce yana so ya hira da ni. Ban je ba. Shine ni laifin da ne masa. Ni a sani na a rayuwata ta duniya kenan. Da shi da Musbahu ‘'Yan Ahmad. Ni kuma Musbahu ‘'Yan Ahmad, tun da na taso ni a industry, wallahi wani abu bai taɓa haɗa ni da shi ba. Sai dai mutunta juna da gaisuwa. Tun da ban zo na yi hira da kai a gidan rediyon ka ba, Ali Jita, sai ka ƙara kira na a waya, me dalilin da ya sa ban je ba? In ban je ba shikenan, sai ka rabu da ni. Muka samu matsala, Nura Husaini har ya kira ni a waya ya ce da Allah wannan abin yayi magana, don Allah wannan abin ya dakata haka. Na ce ba matsala ya sayyade, in Allah yadda ba za a sake yi ba. Kuma wallahi ban sake yin magana ta komai ba, ni na ci gaba da harkokina. Shi ma Ali Jitan muka yi waya ni da shi, ya kira ni a waya ya ce bai kamata wannan abin ta kai ga haka ba. Na ce wallahi Ali Jita babu matsala, ina ganin ma in Allah yadda ba zan rasa ina ga hujjata ta wannan kiran da ya mun ba. Na ce to shikenan, ba matsala, in Allah yadda wannan abu shikenan. To dan Allah dan annaba, bayan an gama yin wannan kun ci gaba da yin hurɗoɗin kuma kalla Allah menene na kuma ku ƙara dawowa gidan wannan rediyon taku, kuma ku ƙara tattauna wata matsalar ku, ku saka ni a ciki. Har kai Musbahu ‘'Yan Ahmad kake cewa duk abin da kaga mutum yana yi a fim, kai mana jama'u duka 'yan fim, duk wani abu da wani ɗan fim yake, ko ka fito a fyaɗe, ko ka fito a daudu, ko ka fito duka dai wani abu dai na fim ba, bai ɗauke shi a matsayin fim ba, sai ya ɗauko shi sai ya rataya ni a kaina. Duk abin da aka ga mutum yana yi halinsa ne a cikin fim ko a ina a rayuwarsa halinsa ne, ya faɗa wa duniya. To me dalilin wannan? In wani abin ne ma bai kamata kai min haka ba. Sai na ce to amma ba komai, na gode wa Allah, ni ban taɓa kawo matsala ta gidanmu ba, abin da ya shafi gidanmu in fito titi in faɗi sirrin gidanmu. Sai na tashi mayammar da martani, sai na ce to kai fa da bakinka ka fito ba wanda ya tambaye ka, ka ce a gidanku an hana ka kai fim, in ka ƙara yi Allah ya tsine maka, haka ka faɗa a idon duniya. To kaga mutumin da ya zo ya yi wannan abin yana da wannan abin, kuma har yake cewa wani mutumin banza misali. Kaga ni abin da zan ɗauka, ni fa a tunanina akwai a bayanansa ko kuma a mu'amalarsa akwai matsala. To don haka ya kamata duk abubuwa al'umma in suka ga abu ya faru, kar su riƙa saurin yanke hukunci.